Irin wannan matsayi ne na zaman shi malami ne, mai karantaswa ne, kuma sarki ne. Ka duba ni'iman da Allah ya haɗa mana a farko. To, a ƙarshe ban sani ba yadda muka yi muka sake har ya zamo ba hakan ba. A zamanin gaban gaba ɗaya, kamar yanzu yadda mai girma ya naɗin nan, sai mu ce ga sarkin gargajiya ya fito. Ba abin kunya irin wannan. Na taɓa magana da sarkin Wukari, yana ce masa, ka shiga rigan wasu har kai ma ana ambaton ka sarki, don haka ne aka ɗebo sunanka aka yaɓa masu. Ya ce, ana ka sani ko zan musulunta. To, don haka ne a nan abin da nake son gaya masa, an ɗebo sunan sarakuna na arna shi aka yaɓa ma iyayenmu musulmai, wanda yake a lokacin ni na tabbata inda waɗannan sarakuna sun haɗa kai sun ce su ba sarakunan gargajiya ba ne, duk wanda ya zo nan ya same su da wannan mulki ne, ya same su da Alkur'ani da hadisi, ya same su suna shari'a da Islam, ta ya za su zama sarakunan gargajiya? Don haka ne su sarakunan musulunci ne. To, da yawa mun samu ana ce ma sarakunan yanka. To ai ba wai kowa ne aka kama shi a yanka ba ne, kowa ya san ma'anar sarakunan yanka. Wanda duk ya yi laifin da za a hukunta shi kawai, to ana iya hukunta shi da wuka. To, ina tuna Allah madaukakin sarki yana cewa sanin kowa, za ka faɗa mana ayan ko? To, bismillah.
أعوذ بالله